Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda da ikon sana da rahamansa ya yarda ya wayar da mu gari lafiya a cikin ƙoshin lafiya a wannan rana mai tarin albarka, yawmul ahad, dimanche, wadda muna 12 ga wata na Zulhijja. Zulhajji yau kwana 12 kenan, a yayi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, ainihin 8 ga wata na shidda, miladiya 2025. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ƴan uwa musulmi masu albarka, yanzu yanzu ba a huce sa'a guda ba da Allah ya dawo da mu a cikin garin Makka daga ainihin wato Mina. Dukkanin mahajjata yau insha Allah suna gangarowa a garin Makka za su kwana. Ana iya samun ɗaiɗaiku waɗanda za su kwana Mina, saboda faɗar Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani da yake cewa: "Faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alaihi, wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi liman ittaqa." Wanda ya taho 2 ga wata, 12 ga wata, babu laihi gare shi. Wanda ya jinkirta sai 13 ga wata, babu laihi gare shi. Saboda haka mafiya yawan alhazai yau duk suna dawowa a cikin garin Makka. Aikin hajji ya riga ya ƙare. Abinda muke fata ga Allah maɗaukakin sarki ya sa mu yi aiki na gari, hajjil mabrur, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Alhajjil mabrur laysa lahu jaza'an illa aljanna." In dai kai yi hajji kubutacce, nagartacce, tsararre akan addinin musulunci, babu wata lada ɗari ko dubu ko miliyan da za a baka illa a ɗauke ka kawai a saka aljanna. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Muna godiya ga Allah, muna ƙara gode masa. Allah ya zo da mu a cikin garin Makka lafiya, ya tafi da mu a ainihin wato Mina lafiya, mun zo a inan Arfa lahiya, mun dawo a Muzdalifa lahiya, muka koma muka yi kwana 2 a garin Mina lahiya, yau ga mu mun dawo a cikin garin Makka lahiya. Alhamdulillah. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana lokacin da za mu komawa a cikin iyalanmu, a cikin al'ummanmu ta Nijar, wato lafiya. Kamar yadda kuka yi mana addu'o'i na alkhairi da fata alkhairi lokacin da za mu ɗagowa, to ko yanzu muna bara gare ku, muna roƙon addu'o'inku, ku yi mana addu'a, ku roƙa mana Allah, Allah ya maishe mu gida lafiya. Kira da nake yi da babban murya zuwa ga alhazanmu na Nijar, addu'o'i ba su ƙare ba. Akwai ɗawafi na nafila, banda ɗawafu na ainihin wato ba na bankwana. Kenan akwai ɗawafi na nafila wanda ko da wani lokaci ana yin shi. Ku ci gaba da yin ɗawafi na nafila, kuma ku ci gaba da yin addu'o'i ga ƙasanmu ta Nijar, alherinsa da rahamarsa da jinƙansa Allah duk ya sauko su a ƙasanmu ta Nijar. Kuma a ci gaba da yin addu'a akan azzalumai, maƙiya Allah, maƙiya ƙasar Nijar, waɗanda ke ƙoƙarin ganin ƙasar Nijar ta durƙushe. Allah ya tona musu asiri, Allah ya ƙasƙantar da su, Allah ya walaƙantar da su, Allah ya ɗaiɗaitar da su, Allah ya tozartar da su, Allah ya lugugwitar da su, ya ɓatar da su a bayan ƙasa. Ku ci gaba da waɗannan addu'o'i, da waɗannan addu'o'i Allah ya tsayar mana da ƙasarmu ta Nijar ta buwaye ainihin wato duniya. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Maƙiyan ƙasar Nijar waɗanda suke gina mata ramu, Allah ka tona musu asiri. Maƙiyan ƙasar Nijar waɗanda suke tare da al'ummar Nijar suna gina ma Nijar ramu, Allah ka tona musu asiri. Waɗanda ke ƙoƙarin ganin kumyatuwar ƙasar Nijar, Allah ka kumyatar da su. Sozawanmu, jami'an tsaronmu kala-kala da suke hilin daga suke kare rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma, Allah mun baka amanar su, Allah ka tsare mana su, Allah ka taimake su, Allah ka kiyaye mana su, Allah ka ba su nasara akan makiya. Allah muna roƙonka sarkin sarauta da sunayenka mafi kyawu da sifofinka maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, akwai maƙiyanka, maƙiya addinin musulunci, maƙiya ƙasar Nijar, waɗanda ba su san Nijar ta zamna lafiya, suna ma Nijar zagon ƙasa, suna ƙulluwa ta nan da can. Allah ka tona musu asiri, Allah ka bayyanar da su ga jami'an tsaronmu, Allah ka ba da nasara akan jami'an tsaronmu su fatattake su bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, président de la République du Niger, Allah ka tsare mana shi, Allah ka taimake shi, Allah ka ƙarfafe shi, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Wa kullu abin nan da dukkan al'umman musulmi, wato muna muku ainihin wato barka da sallah, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna ayyukanmu, kuma waɗanda suke da saƙon addu'o'i da baran addu'o'i ta halussanmu, insha Allahu za mu ci gaba da yin addu'o'i sai mun bar ɗakin Ka'aba. Allah ka karɓa muna, Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka yi muna rahama, marigaya waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, Allah ka yafe musu, mu ko da muka sauraya, Allah ka cika mana da imani, ka karɓi rayukanmu muna musulmi. Allah ka kare mu daga sharri da bala'i da musiba a cikin addininmu da duniyarmu da dukiyoyinmu da iyalanmu. Allah ka tsare mu gabanmu, ka tsare mu bayanmu. Allah ka tsare mu damanmu, ka tsare mu hagunmu. Allah ka tsare mu samanmu, ka tsare mu ƙasanmu, ka kare mu daga sharrin maƙiya, ka kare mu daga sharrin mahassada, ka kare mu daga sharrin masu sharri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.